Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Eba Gudu ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya wajen da aka mayar da auren Aisha da Abdallah, to sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Zuciyar Masoyi babi na 17. Cikin gidan kaf babu wanda ya san da zancen yiwuwar auren Abdallah, hatta mami da kanta, illa iyaka ta ga ana ta gyare-gyare ta ko ina fat ɗin Abdallah. Fat ɗin Abdallah kuwa gaba ɗaya sai da aka canza mata tsari. To mamu dai ta san ana yawan yi musu gyara kusan duk ƙarshen shekara, amma ba kamar wannan ba, domin yadda ta ga Daɗi ke rawar jikin bari da kuɗi a cikin gidan, ta san wannan ya zarce gyaran kowace shekara. Zuciyarta ta rinka mata zargi iri-iri, ko da ta tambaye sa game da gyaran sai ya sanar da ita kawai saboda Abdallah ne zai dawo wani satin. Mami ta riga da ta san yadda Abdallah ɗin yake da matsayi a gurin Daɗi, shi yasa bata ba wa ranta komai ba, amma duk da haka ta sake fahimtar Abdallah ya ƙara ƙarfi a zuciyar ubansa. Fa'iza kuwa kamar ta yi ƙaramin hauka don daɗi. Ta wa Mama Hafsa waya ta sanar da ita dawowar Abdallah. Har gidan gyaran jiki Fa'iza ta je aka mata, duk dai akan dawowar Abdallah. Mama Hafsa daman ta yi kwana 2 da tafiya, don haka tana jin wayar Fa'iza ta yi shirin tahowa. Duk wani tsari da shiri sai da Daɗi ya kusan kammalawa da shi, don hatta Ebi na ɗaurin aure ya fito. Duk inda zai je tsakanin danginsa da na mami, ‘yan uwa da abokan arziki kusan kowa ya isa gare shi, hatta Sokoto ya aika saɓanin da aka samu ranar da Maman Hafsa ta taho. A ranar katin ya isa, don haka ita ma bata san da zancen ɗaurin auren ba har ta iso. Dadi ya tafi Germany, ana sauran kwana 6 ɗaurin aure. A ranar da ya sauka Abdallah ya bar hospital da yake zuwa, wani shiryayyen flat house wanda Daɗi ya siya da sunan Abdallah. Tun ba yau ba, ba wani babba ba ne, amma tsarinsa ya yi matuƙar burge Abdallah. A daren Daɗi ya zube wa Abdallah AB ɗin ɗaurin aure. Cikin sanyin jiki Abdallah ya janyo ya fara dubawa. Dadi ya ci gaba, za mu koma zuwa jibi da yamma domin ranar Juma'a ya kama ɗaurin aure. Mun gama magana da Dr. Jack, idan an ɗaura auren Upper Week za ka dawo tare da yarinyar nan a ci gaba da duba lafiyarka. Don haka wannan gidan na siya da sunanka, ko bayan raina cikinsa ne za ka zauna idan ka dawo ba a asibiti ba. Dokta zai dinga zuwa nan yana duba lafiyarka. Dadi ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba. Akwai buƙatar a siya wa yarinyar nan kayan sawa wanda za ta yi amfani da su a nan, domin can mahaifinta ya hana a yi mata ko daidai da zani ɗaya. Abdallah bai gane a yanayin da yake ciki ba, don haka hawaye kawai ya ji na farin ciki yana zubo masa. Wanda rabon hawaye a fuskarsa ya jima, kai ba ma zai iya tunawa ba. Ya kwanta nan gaban Daɗi yana yi masa godiya. Dadi ya dafa kansa ya ce, "A'a Abdallah, ba komai, kai ma Allah ya yi maka albarka. Sanadinka na samu ci gaba a rayuwa wanda ba za su lissafu ba." Farin ciki Abdallah ya ƙi boyuwa, bai san sanda ya misalta ba wannan ranar ba. Daga can kuma ya ɗan natsu, har da ɗan tsoro a fuskarsa. Dadi ya fahimci sauyawarsa, ya tambaye shi. Cikin sanyin jiki ya ce, "Daɗi, mami fa?" Dadi ya numfasa ya riƙo hannun shi cikin nasa ya ce, "Abdallah, maminka za ta so duk abin da kake so, ni na sani, ko ba daɗe balle ita wannan yarinyar daban ce a cikin zuciyar Abdallah ɗinta, kuma gashi ‘yar uwa mafi kusanci a gare ka." Abdallah ya zuba wa Daɗi ido don bai fahimci komai Dadi yake nufi ba. "In baka manta ba, na taɓa sanar da kai ina da ƙanwa Maimuna, kuma ta taɓa zuwa lokacin kana Oxford. To ita ce mahaifiyar Aisharka." Jikin Abdallah ya yi sanyi sosai saboda tuna yadda matsayin Daɗi yake, amma ya bar su cikin halin rashi, amma me shi duk yadda ta kasance daidai ne a wajen shi. Dadi ya ce, "Babu abin da zan ce maka Abdallah, saboda kai ne tsanin da ke haɗa ni da rayuwata." Har yanzu Abdallah Daɗi yake kallo. Dadi ya numfasa sannan ya ce, "Ni dai buri na ka kwantar min da hankalinka, maganar mami ka ajiye a gefe, babu abin da zai faru, ka ci gaba da farin cikin ka kaji." Abdallah ya ɗaga kai, Dadi ya ce, "Yawwa." Ya dubi agogon da ke manne a bango ya ce, "Ka je ka kwanta, 10 ta yi. Idan babu wani dalili ba na son ka dinga wuce 10 baka kwanta ba." Abdallah ya amsa ya miƙe ya shiga ciki. Dadi ya bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinsa, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Hadisin ne guda na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jiblatul kulbi alaman ahsana ila, cewa Zuciya an gina ta ne akan son mai kyautata mata. Abdallah bai san musu ko wani gajiyawa akan iyayen shi ba. Hakan ya sa zuciyarsu ta kafu akan soyayyar shi. Dadi ya lamshe idanun shi yana tuna can wani zamani da ya shuɗe baya da abin da mahaifinsa ke yawan gaya masa, ya ce, "Isa, Allah ya albarkace ka, kai ma Allah ya baka mai yi maka yadda ka yi min." Dadi ya buɗe ido ya yi murmushi, ya shiga yi wa iyayensa addu'a. Idan ba dan Dadi da kansa ya sanar masa aurensa da Aisha ba, da ba zai yarda ba. Wai da gaske shi ɗin ne zai auri Aisha? Kuma ita ɗin wata sashi ce a gare shi. Shi ko wani irin aikin alkhairi ya taɓa yi a rayuwarsa? Amma da ya tuna rahamar Allah tana da yawa, ya fi so ya barka daga dogon tunanin da ya tafi, ya gansa a gadon asibiti, amma ina komai a zahiri yake ganinsa. Ya ringa kallon AB ɗin ɗaurin aurensa, yana karanta har ya zo kan sunanta, Aisha Abubakar Bayindi. Full name ɗinta kenan, ya faɗi hakan a ransa yayin da ya hango ta ta cikin katin tana masa dariya, shi ma ya dinga mata. Daga can ya sauke katin ya dinga wa kansa murmushin wautarsa. A fili ya tabbatar wa ransa yana matuƙar son ta da yawa, har bai san sanda zai yi da shi ba. Ya san rasa ta daidai yake da tarwatsewar zuciyarsa, kuma ya san tabbas in bai mutu ba to zai shiga mummunar rayuwa. Ya sake gyara kwanciyarsa yana kallon silin ɗin tsawon lokacin rabon da ya ganta har zamansa a asibiti babu wani abu da yake gani wanda yake da alaƙa da ita ko ya dangance ta. Amma kullum ya tashi sai ya ji soyayyarta ta ninku a zuciyarsa. Yau ta zo masa da abubuwa da yawa na farin ciki. A hankali ya furta, "Da wa zan raba wannan tarin farin cikin nawa?" Ya rintsa idanun shi, ya sake buɗe su, har yanzu ita yake gani. Tana yi masa gizo a ɗakin. Hankali ya furta sunanta, "Aisha, kina son kina neman zarar da Abdallah. Gaba ɗaya giyar soyayyar ki ta yi nisa a brain ɗina." Ya sa hannu ya dafa saitin zuciyarsa da ke dokawa da sauri da sauri, yana jin kamar za ta fasa masa ƙirji. Washe garin da ƙarfinsa suke yin komai tare da Dadi, wanda har ya dinga ba wa Dadi ɗin mamaki. Barin Dadi ya yi a gida, bayan ya shirya ya fita ya yi wa Aisharsa siyayyar duk wata sutura da kayan kwalliya an haɗa. Fannin ƙananan kaya kuwa ba a maganar su, don zagewa Abdallah ya rinƙa zaɓa wa Aisharsa da kansa, saboda rayuwar can ta zame masa jiki. Yawancin duk kayan da 'yan matan can ke rayuwa da su ya rinƙa kwasar mata, wanda a nan Germany zai bar su. Kayan bacci kuwa ba kunya ya rinƙa ɗaukan masu shara-shara da bayyanar da duk wata surar ta ɗan adam. Kusan wannan ranar a shopping ya yi spend ɗin shi. Da safiyar Talata jirgin su ya sauka a Najeriya gaba ɗaya. IMC da Magaji Industry ranar hutu ake a dalilin saukar Managing Director Abdallah Ishaq Mohammed. Idan ka ɗauke ramar da Abdallah ya yi, za ka masa kallon Germany ɗin tasa ce. Ya ƙara kyau fiye da wanda yake da shi. Fatar nan tasa ta sake gogewa, ya ƙara kyau mai yiwuwa ko yanayin garin ce ta karɓe shi, ba za ka ce ruwa biyu ba ne shi. Amma fa fuskar nan tasa tamke take kamar ko da yaushe, kuma daman can kullum ka gan shi a haka take, sai aikin cizon lips. Har kana hango loɓawar dimple ɗinsa a duk sanda ya ciza lips ɗin shi. Hakanan yawancin ma'aikatan kamfani ɗinsu tare da su aka taryo shi. A falon Mami ya fara sauka, kasancewa Dadi bai faɗi dawowar tasa a ranar ba. Shi ya sa duk wani girke-girke duk a lokacin Siminal da wata ƙawarta Ikram suka tashi suka yi domin Tima da Fa'iza sun fita. Mama Hafsa na gidan suna tare da Mami duk ta ruɗe domin dai ga Abdullah ya duro, kuma shirin da aka ba su ana son da ya duro ƙasar a mai amfani da abubuwan ya fara aiki a ranar da ya dawo. Gashi Fa'iza bata nan. Mama Hafsa kuwa kamar ta yi hauka, ta yi ta zagin Fa'iza haɗe da tsine mata a zuciya. Daman wannan sirrin da za a yi yanzu shine wanda zai karkato musu da hankalinsa, domin duk waɗancan da suka zo da su na da sun tashi daga aiki, wa'adinsu ya ƙare tunda ba su aiwatar da su ba a lokacin da ake so. Sai ga shi yau ɗin ma abin yana neman fin ƙarfinsu, domin dai babu yadda Mama Hafsa za ta yi, hatta abinci ma a gaban Mami ya ci. Ai kuwa Fa'iza ta sha zagi iri-iri gurin Mama Hafsa, sai dare suka dawo. Dan daga inda suka je ma wani gurin suka nufa. Abdullah ya yi matuƙar mamakin yadda ya tarar da Mami ba tare da wata damuwa ba. Har Isha'i suna tare da Dadi, sannan ya umarce shi da ya je ya huta, shi kam ba haka ya so ba. Shi a wannan daren ne Dadi ya zube wa Mami katunan ɗaurin auren a gabanta. Kuma yake sanar da ita ya ce kada ma ta samu damuwa, duk inda take tunanin za ta aika da shi tunin ya riga ya aika. Ina tunanin ma wajen gobe wasu za su fara wuntsulowa gidan. Da farko dai Mami bata fahimce sa sosai ba, sai daga baya ta kalli Dadi tamkar za ta yi kuka ta ce, Daman abin da kuka shirya min kenan kai da ɗanka. Dadi ya ce babu ruwan Abdallah ciki. Shi ma yadda kika tsinci maganar haka ya je ta. Mami ta yi shiru, ta san wata fuskar tafi gaban Mari. Banda haka wallahi da ba za ta yarda da wannan auren ba komai zai faru. Don yanzu ta soma tunanin da wuya in Dadi ya san kowace yarinyar da Abdallah zai aura. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, yanzu ko Abdallah ba jini na ba ne ya dace a ce sai yau za a sanar da ni yinin gobe da jibi? Ga ta kuma daurin aurensa. Maganar ta so hassala Daɗi don duk abin da ta shuka a gidan 'yar uwarsa ya sani. Ya share ba shi da niyyar tunkarar ta da maganar, amma tana neman harzuka shi, don haka shi ma cikin zafi da kausasa harshen sa ya ce, bayan kin ɗauki zafi da yaro na, in ma an sanar miki me zaki baya ki damuwa mutane lissafi. Sannan ya ɗan sassauta murya ya ce gaya mata yadda suka yi da Dr. Jack. Mami ta numfasa don jin bai sako wani zancen can ba. Ta ce yanzu idan Abdallah yaro ne bai hango ma kansa abin da aka hango masa ba, kai ba za ka hango mishi ba irin gidan da Abdallah ya dace ya nemi aure kenan. Tana kallon cikin idon Daɗi duk da a tsorace take maganar sakamakon kallon da ta ga yana jifanta da shi. Dadi ya ce an zo gurin. Da kanshi ya dakatar da ita. Dakata malama, ba na son shirme da shashanci. Kar fa ki ɗauka ban san komai ba, alhalin ina sane da abin da nike. Kawai dai ina raga miki sanadin abubuwa da yawa, amma la lura baki san da hakan ba. Ok, diyar yar uwata wacce bata dace da ɗana ba, sai ta Hafsa yar uwarki ko? Jikin mami ya ɗauki rawa, ta so ma inda take. A'a a'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Ok, ya kike nufi? Fahimtar da ni, ina son sani. Hankali yayi matuƙar tashi, shikenan. Abin da take gudu ya afku, ya zuba mata ido alamun ita yake jira. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.